Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo kashi na 27. Barka da safiya, shugaba. Matan da ke aikin shirya abinci suka miƙa Malik Wasimuddin gaisuwa, ya amsa cike da ƙasaita, har ya nufi kujerar da tafi kowace girma da kyau ya zauna. Ihan ma ya zauna kusa da tasa. Sai a lokacin ya dubi su Wasim da su ma suke miƙa tasa gaisuwar. Wani guntun murmushi ya duk da zuciyarsa babu daɗi sakamakon ciwon Sana da ya tsanani, domin yanzu haka tana nan kwanci. Ya amsa gaisuwar tasu sannan ya musu lamunin zama. A ɗarare suka zauna suna satar kallon juna. Ku saki jiki ku ci abinci tare da ni, ku baƙina ne, ya faɗa yana wani murmushin. Adam kamar jira yake, shi ya fara serving ɗin kansa abincin. Har Arman na masa magana, amma Malik Wasimuddin ya ce su ma za su iya fara cin abincin. Kowa abin da yake so ya ɗiba, sannan suka ci abinci tare da sarkin Majdal. Sai da ya tabbatar da kowa a cikinsu ya ci ya ƙoshi, sannan ya dube su sosai. Waye Arman a cikinku? Da sauri suka kalli Arman, da shi kuma ya kalli Malik Wasimuddin. Kafin kowa ya ce komai, Malik Wasimuddin ya sake murmusawa. Alamu sun nuna cewa kai ne Arman. Ya nuna Arman da ɗan yatsansa. Arman ya jinjina kansa a hankali, ya ce, "Eh Maulai, ni ne. Sana ta bani labarin irin abubuwan da kai mata a tafiyar ku. Sannan ta bani labarin dalilin wazuwarku a wannan zamani namu. Ta kuma sanar min taimakon da kuke buƙata a gare ni. Kamar yadda kuke buƙata, zan aika Malik Changaz wasiƙa cikin neman sulhu. Ban san gaibu ba, amma na tabbatar da Malik Changaz ba zai amince ba. Yanzu haka na saka a rubuta wasiƙa. Sannan na ba da umarnin a aika ta zuwa gare shi. Idan har ya bi abin da muke so, ya zauna lafiya. Idan kuma ya bijire, zan yaƙe shi. Sannan ta ƙarfin tsiya zan ƙwato muku ƙofar da take tare da shi. Sannan zan tabbatar da Uwais ya zama sarkin mamlakatar Afsa. Zan kuma karɓa Id Ikra daga hannun Malik Changas. Cike da farin ciki suka shiga gode masa, domin idan har ya musu haka, ya gama musu komai. Har ya miƙe tsaye ba su bar gode masa ba, sai da Arman ya katse godiya ta hanyar yin tambaya da ta sa su mamaki. Maulai, ko za mu samu damar ganin da nin Sana? Domin akwai maganin da Iri ya haɗa mata, kuma yana so ya bata yanzu. Ivana ta mintsine shi cikin son tana masa a gaban wanda suke, amma sai suka ga Malik Wasimuddin ɗin yayi murmushi. Yanzu haka magana da nake son na muku kenan. Ita ma a matse take domin ganin ku. Ba san abubuwan da kuka haɗu da su a hanya ba, amma na tabbatar da su ne suka zama silar shakuwarku. Suka dubi juna suna murmushi. Ku zo mu je. Kawai ya ce, sannan ya nufi wata ƙofa daban da wadda suka shigo. Da haka suka bi bayansa. Sai wani ladabi suke zubawa, su ga su tare da babban sarki. Sun wuce wurare da dama a fadar. Har suka sami isowa katafaren ɗakin Malik Wasimuddin inda da nin Sana take kwance a kan gado. Cike da ladabi suka jera a gefe, yayin da Malik Wasimuddin ya zauna a bakin gadon, ya kai hannunsa ya shafa fuskarta. A hankali ta motsa idonta sannan ta buɗe shi a kansa. Sabahul khair, sabahun nur, ta amsa cikin murya mai rauni. Ga sunan na kawo miki su, domin su ma sun ƙosa su ganki. A hankali ta juya kanta zuwa sashen da suke tsaye, ta ga sai wani sunkuya da kai suke, kafin suka gaishe ta. Cike da ƙarfin hali ta miƙe zaune tare da taimakon Wasim, sai murmushi take tana kallon su. Ivana, ta kira ta tana duban Ivana da ke sanye da wani pink ɗin dress, ta yafa wani farin mayafi a kanta. A hankali Ivana ta matsa kusa da ita sannan ta zauna a gefenta, yayin da Malik Wasimuddin ya tashi ya bata wurin. Hannunta ta riƙe sannan a hankali ta ce, "Biki kewata ba?" Ivana ta girgiza kanta a hankali sannan ta ce, "Ke ma kin san dole mu yi kewarki, baki ɗaya mu ma. Tun jiya muke so mu haɗu da ke, amma aka ce mana ba damar haka, dole sai mun jira kira daga gare ki." Sana ta kuma yin murmushi sannan ta kalli sauran, suka mata ya jiki. Ta amsa tana limshe idanta. Sannan ta kira Adam. Shi ma ya matsa kusa da gadon da take kai. Gwarzon ƙarni, kar ka sake bari su Arman su ce kai matsoraci ne. Ba kowa ne zai iya irin abin da kai ba. Kowa zai iya faɗa da dabba ko mutum ko wani abu mai cutarwa. Amma kai kuma da tsoronka kai yaƙi. Ka yaƙe shi da ƙarfin tsiya, ta yadda ya tafi ya barka ba tare da ka sani ba. Adam ya yi murmushi. Na gode da ni. Ita ma ta yi murmushi sannan ta kalli Uwais. Ka tabbatar ka koma ka ɗauko Natila, domin na gane cewa kana son ta, Uwais. Ta faɗi magana da ta sa Uwais ya ji kamar ya ɓace, kasa Arman su tambaye shi yaushe, ta yaya, Kuma me yasa bai faɗa musu ba? Kuma ba sai sun furta ba. Irin kallon da suke masa ma kaɗai hakan yake nunawa. Kasa amsa mata OS yayi, kuma dama ba ta yi masa magana don ya amsa ta ba. Da haka ta wuce kan inda ke riƙe da goron maganinta. Idan wasu ya mallaka maka Ikira, kada ka sake cutar da ita. Kada ka sake karya mata zuciya a karo na biyu. Insha Allah da ni. Sai a lokacin ta kalli Arman. Arman? Na'am, ya amsa. Da hannu ta ya fito shi, ya matsa kusa da gadonta, sannan ya tsuguna a ƙasa. Ɗauka alƙawarin da ke da wuya cikawa akwai wahala, amma duk da haka ka ɗauki alƙawarin da cikarsa ba ta zama lalle ba. Na jinjina ƙoƙarinka, ka ci gaba da kasancewa a haka. Sannan idan kun samu koma gida, ka tabbatar ka karɓa aikin da mahaifinka yake son kai. Arman ya dube ta. Na ji, kuma na gane. Amma me yasa kike magana irin haka? Kamar mai bada wasiya. Sana ta lamshe idanta, wasu hawaye da bata san na meye ba suna rige-rigen saukowa daga idanta. Baka san yaƙin da muke shirin tunkara ba, domin da a ce ka san girmansa, da yanzu haka kai da kanka ka fara tunanin mutuwa ce ke tunkaro kowa. Magana ta sa dukansu suka dubi juna. Allah na tare da mai gaskiya, kuma cikin hukuncinsa gaskiya ce za ta yi nasara a kan ƙarya. Ni ma haka nake fata. Ta furta tana murmushi haɗi da hawaye. Ida ya haɗa miki maganinki, tun jiya muka so mu baki, amma ba mu samu dama ba. Sai ta yi dariya. Sai haƙuri. Malik Wasimudin ya saka matakan tsaro tsakanin matarsa da mutane. Su ma dariya suka yi, sannan Ida ya miƙa Arman maganin. Arman ya karɓa, ya miƙa mata. Ita ma ta karɓa, wasu hawayen na sake zubo mata. A gefe ta aje, sannan ta kuma duban Arman. Kafin nan, akwai abin da nake son yi. Duka suka kalle ta domin jin abin da take son yi ɗin. Arman, cire wannan abin, ta faɗi tana nuna masa gilasinsa. Dole ya ji mamaki magana tata, ba musu ya cire. A take komai ya ɓace masa, baya ganin kowa da komai sai duhu. Kana iya gani na? A hankali ya girgiza kansa. Sai ta ɗaga hannunta na dama, sannan ta kai shi saitin idonsa. Ba tare da ta taɓa idon nasa ba, wani dogon siririn haske ya fito daga cikin hannunta, sannan ya faɗa cikin idon Arman. A hankali ya ƙifta idonsa jin faɗuwar abu. Sai kuma ya shiga ƙiƙifta idanuwan nasa da sauri-sauri, domin ji yayi kamar wani abu na yawo a ciki, kamar ƙofar da aka daɗe da kullewa, kamar baƙar leda da ke a ɗaure, kamar riga mai zip, haka yake ganin idonsa na yi. Duhun da ya saba gani na washewa zuwa haske, daga haske kuma sai ya zama yana iya ganin kowa da komai. Yanzu fa? Sana ta tambaya tana dubansa. Shi ma ita yake kallo da mugun mamaki. Kafin ya kalli Ivana, sai ya miƙe tsaye. Kwakwalwarsa na gaya masa cewar wannan ba gaskiya ba ne. Hannayensa ya ɗaga yana kallo da idonsa. Arman, Adam ya kira sunansa. Sai ya kalli Adam ɗin, mamaki na cika ko'ina na kansa. Adam, Adam, ina iya gani. Ina ganin komai, komai, komai Adam. Ya ɗaga kansa yana kallon ɗakin. Lokacin da ya tabbatar da cewa lallai fa komai yanzu yana gani, sai ya zube a ƙasa. Duk da bai san ina ce gabas ba, sai ya kalli inda ya ji ransa ya raya masa, sannan ya yi sujudu shukur. Ya ɗago hawayen farin ciki na ciko idonsa. Dan tsabar murna bai san sanda ya rungume Adam ba, gaba ɗaya rasa inda zai sa ransa. Na gode sosai da ni, ya faɗi yana duban Sana da ita ma take jifansa da murmushi. Kanta kawai ta jinjina kafin ta ɗauki gorar da suka bata, ta kai bakinta ta soma shan abin ciki. Ba ta sha rabi ba ta aje gorar. Bakin aman da ta saba yi ya soma fita daga bakinta. Hankali tashi Wasim ya kanta yana riƙe ta. Sana! Sana! Dole sai ta amayar da baƙar gubar tsafin da ke jikinta, domin ita ce take saka mata jinya. Cewar Id, duk da haka hankalin Malik Wasimudin bai kwanta ba, sai da aman ya tsaya, sannan wani da nauyin bacci ya ɗauke ta, domin Id ya ce aƙalla za ta kwana 2 tana wannan baccin. Arman, a karo na barkata ya sake juya gilasis ɗinsa, sannan ya ɗaga kansa ya kalli cikin ɗakinsu, ba tare da taimakon gilasis ba, yana ganin komai garau. Me ya faru? Wai zai tambaye shi, sai ya girgiza masa kai yana ajiye gilasis ɗin. Ban taɓa tunanin cewa akwai ranar da za ta zo idanuwa na su warke ba. Ban taɓa tunanin cewa ni ma zan zama daidai da kowa ba. Yanzu da hakan ta faru, Sai nake jin kamar komai ba gaskiya ba ne. Wai sai girgiza kansa. Wasu abubuwan na faruwa da rayuwarmu ba tare da mun yi zaton su ba. Abu mafi a'ala shi ne, idan suka zo mu karɓe su a yadda suka zo, sannan mu gode wa Ubangijin da ya azurta mu da su. Kamar yadda ka karɓi soyayyar Natila? Arman ya tambaya yana murmushi. Wai sai girgiza kansa, sannan ya tashi ya bar masa ɗakin. Alamun dai san baya son zancen. Shi ko Arman dariya yi, domin yanzu a matsayi yake koma gida, da har ya so hasaso yadda Imi, Abi da Gul za su yi idan har ya koma gida da wannan abin al'ajabi. Ya san sai sun fi kowa farin ciki. Idansa ya limshe yana gode wa Allah, domin shi ne mai ɗora bawa jinya, sannan ya sauwaƙe masa a lokacin da ya so. Mamlakatul Jiyad. Kamar haɗin baki, haka gaba ɗaya fadawan fadar Malik Changas suka miƙe tsaye da sauri, sakamakon sanarwar isowar sarkin da ta karaɗe ko ina na fadar. Cike da isa, izza da takama ya shigo fadar, sai wani taku yake a hankali, kamar mai tausayin ƙasa. Da haka ya ƙarasa kan karagar mulkinsa ya zauna yana muzurai, kafin yi wa fadawan nasa lamunin zama. Da ido ya bi su kafin ya ba da damar sanar da shi dalilin haɗa zaman gaggawa da aka yi a fada. Malik Wasimuddin bin Adal na ƙasar Majdal shi ne ya aiko da manzo ɗauke da wasiƙa. Cewar sarkin fada ga Malik Changas. A karkace Malik Changas ya kalli manzon da ya zo daga Majdal. Dama ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Sannan ya kalli magatakarda ba tare da ya ce komai ba, magatakarda ya ƙarasa ya karɓi wasiƙa da ke hannun manzon da ya zo daga Majdal. Sannan ya dawo ya tsaya a tsakiyar fada. Ya buɗe takardar ya so makaranta a fili. Daga Malik Wasimuddin, siriki a wurin Malik Changas. Na turo da wannan wasiƙa ne domin neman sulhu da kai, ya kai sirikina. Sannan na roƙi wata alfarma daga gare ka, wadda na san ba za ka min ita ba. Hakika na san da ka san cewa akwai wasu baƙin matasa uku da suka shigo wannan duniya tamu a kwanakin nan. Kuma ka san da cewa dole sai da ƙofar da ke wurinka sannan za su iya koma duniyarsu. Da haka cikin girmamawa nake buƙata, haɗi da roƙo, ka sallama mana wannan ƙofa tare da ikira ‘yarka, domin a ba wa Sa'id bin Faqid matarsa. Idan kuma har ka ƙi, to ka shirya wa yaƙi. Daga sarki mai daraja ta ɗaya, Malik Wasimuddin bin Abdul Adal. Lokacin da magatakarda ya kai ƙarshe wurin karanta wasiƙar, fadar ta yi shiru kamar babu wani abu mai rai a cikinta. Sautin murmushin Malik Changas ne ya katse shirin, sannan ya miƙe yana goya hannayensa a baya. Ku sare kan manzon da suka aiko, sannan ku tura masa a matsayin amsata. Idan shi mai tunani ne, ya san me hakan ke nufi. Sarkin yaƙi, ya ƙara shi yana ƙwala kiran sarkin yaƙi. Jiki na ɓari sarkin yaƙi ya miƙe tsaye sannan ya matsa kusa da shi. A soma shirin yaƙi da mamlakatul Majdal. Ba na so wuƙaƙe ta kubba da mashi su ƙare. A tabbatar an ƙara yawan dakaru, sannan a tanadar mana guziri. Yana gama faɗin hakan ya fice ya bar fada. Dan da manzon Majdal ya ji batun sare kansa ya soma kuka yana roƙon Malik Changas, amma haka aka ta sake yasa zuwa waje. Kafin dare, batun gagarumin yaƙin da za a yi tsakanin Majdal da Jiyad ya karaɗe ko'ina, domin babu lungu da saƙon da zancen bai zaga ba. Da na dakarun Malik Changas jikinsu ya fara sanyi, domin sun san cewa faɗa da aljani ba daɗi. Dankaran mayaƙan Majdal daidai yake da siyo kayukansu mutuwa, kuma gashi ba su isa su bijirewa Malik Changas ba, domin hakan daidai yake da mutuwar shi ma. Amma kuma mutuwa a matsayin jarumi ta fi mutuwa a matsayin matsoraci. Da wannan batu suka dinga ƙarfafa kansu gwiwa, sannan suka ci gaba da shiri. Duk da fargaba abin da ka iya biyo bayan yaƙin ba zai bar zukatan al'umma ba. Wasu ma na ganin cewa yin wannan yaƙi ba zai haifar da ɗa mai ido ga mamlakatar Jihad ba, domin bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne. Hatta da shi kansa Malik Changas ya san da cewa dakarun Majdal sun fi nasa sanin dabarun yaƙi da ƙarfi, uwa uba kuma sun fi su yawa. Shiru Malik Safraz da Malik Changas suka yi suna duban juna sakamakon labari da ya riske su daga wurin Nazmin na cewar an kama uwar gijiyarta, sannan an yanke mata hukuncin zama gidan yari na wasu shekaru. Me haka yake nufi kenan? Malik Safraz ya tambaya cikin mamaki. Hakan na nufin cewa Malik Wasimuddin ya san da duk wasu abubuwan da muke kullawa. Malik Safraz ya amsa shi. Malik Changas ya girgiza kansa, sannan ya miƙe tsaye yana goya hannunsa a baya. Hakan ba mai yiwuwa ba ne, domin Malik Wasimuddin baya tsafi, kuma shi ba masanin gaibu ba ne. Ta iya yiwuwa a ce sun kama ta ne tana wani abin. Ƙwarai kuwa, domin uwar gijiyata bata sanar da su komai ba.
Cewar Nazmin. Yanzu me ya shirinka? Malik Safraz ya cilla Malik Changas tambayar. Abu ne a buɗe, domin ba zan taɓa bari Malik Wasimuddin ya nasara a kaina a wannan yaƙin ba. Dole ne na yi nasara ko ta wani hali. Malik Safraz ya gyaɗa kansa. Kenan tsarinmu zai kasance kamar yadda aka yi shi tun farko? Haka nake nufi. Mamlakatul Majdal. Adam. Tsaye yake da wasu hadimai biyu da aka bashi domin su raka shi zaga gari. Ba shi kaɗai ba, hata su Arman ma an haɗa su da nasa hadiman, waɗanda suke zagayawa gari da su. Kasancewar shi zai ɗauki hotuna ya sa suka raba hanya, shi ya yi ta bakin gari, yadda kasuwar garin take, yayin da su Arman kuma suka shiga cikin unguwanni. Sai wata hidima ake masa kamar yariman Majdal. Shi kuma hidimar da suke masa ba ƙaramin nishaɗi take sa shi ba. Yayin da yake ɗaukan hotunan wasu tufafi da ke rataye a cikin wata rumfa da ake siyarwa. Takun sawun dawakai ya karaɗe kasuwar. Hakan ta sa ya jiyo kamar sauran mutane da ke kasuwar. Ya kalli dokin da ya shigo kasuwar da gudu, sannan ya nufi fada. Ganin yadda masu tsaron ƙofar garin suka biyo dokin da wanda ke kan dokin da gudu, ya sa fahimci cewa ba lafiya ba. Ai kuwa shi ma da gudu ya falla yana kiran hadiman da aka bashi. Da haka suka haɗu da su Arman da su ma suka gama nasu yawon. Ko da ya ba su labarin abin da ya gani, gaba ɗaya sai suka ɗunguma zuwa fadar. A cikin fada suka shiga, domin ba su da shamaki da Malik Wasimuddin a yanzu. Lokacin da suka isa fadar, sun iske fadawan Malik Wasimuddin na tambayar bakon mutumin da ya shigo fadar, yayin da dakarun bakin ƙofa ke ba da labarin yadda ya shammace su ya shigo ba tare da sun bashi izini ba. Waye kai? Malik Wasimuddin ya tambayi mutumin da ke durƙushe a gabansa, hannunsa riƙe da wani abu da ke cikin ƙaramin buhun rama. Manzo ne daga mamlakatul Jiyad. Ja haka ya sa fadar ta yi shiru, hata su Arman da suka shigo gefe suka koma suna son ganin abin da zai faru. Me ke tafa da kai? Malik Wasimuddin ya tambaya. Ba wai dan bai san abin da zai ce ba, sai dan hakan shine abin da ya kamata a ce yayi a wannan gabar. A hankali manzon ya sauke buhun hannunsa, sannan ya yaye shi a hankali. Kan manzon da suka aika wurin Malik Changas ya bayyana. A wannan karan salati ne karaɗe fada, kafin manzon da aka aiko ya furta, Malik Changas ya ce ka ɗauki wannan a matsayin amsarsa. Ya ƙara shi kalaman jikinsa na rawa, domin wataƙila shi ma irin wannan ƙarshen zai yi. Ba shi kaɗai ba, hatta sauran fadawan sarkin Wasimuddin haka suka yi zato. Amma sai sarkin ya abin da ya ba su mamaki. Miƙewa tsaye sannan ya kalli manzon, fuskarsa ɗauke da wani guntun murmushi. Ka ce da Malik Changas na tsaye da 5 ga wata a matsayin ranar da zan fuskance shi, na yaƙe shi da yawan sojojina, sannan na zartar da hukuncin da ya dace. Ku bar shi ya tafi. Amma kamata ya ce mun mayar masa da martani daidai da wanda ya aiko mana. Shiru waziri ya sakamakon kallon da Malik Wasimuddin ya masa. Ni ne shugaba a nan, don haka abin da na ce shi za a yi, ko da kuwa ran kowa bai so hakan ba. Yana gama faɗin hakan ya bar fada a ruɗe, domin ta tabbata dai wannan yaƙi sai an yi shi. Yaƙin da alamu kaso 90% suka nuna cewar Majdal ce za ta yi nasara, duk da lamarin Allah ba haka yake ba. Amir Ihan. A kan idansa aka buɗe masa ɗakin da Sultana Nusrat ke ciki, sai da ya haɗi miyau sannan ya shiga ɗakin. Yana kallon ta kwance a ƙasa tana ta surutai. Jin motsinsa a kanta ya sa Sultana Nusrat ta miƙe zaune, ta tsaya tana kallonsa, can kuma sai ta bushe da dariya.
Ihan, Ihan, ka zo gani na ko? Ni ka zo gani? Ni? Ni?
Ta miƙe ta nufo shi tana dariya. Ta kama gaban alkyabbar da ke jikinsa. Can kuma sai ta fashe da kuka tana buga kanta a ƙirjinsa.
Wurin nan babu daɗi, Ihan. Kullum dare sauraye da ƙwari su ta cizo na, kuma abincin da suke bani ba shi da daɗi.
Duk da munanan abubuwan da ta yi, tausayinta bai kasa kama zuciyar Ihan ba, dan gaba ɗaya ma sai ji yana nadama zuwansa kurkukun. Kuma ya zo ne kawai domin tabbatar da batun cewa ta haukace da aka yi. Kuma gashi yanzu ya ga zahiri. Duk abin da ya faru da ke a yau ke kika ji a kanki, mama. Da a ce kin aikata abubuwa masu kyau, da na kasance cikin alfaharin nuna ki a ko'ina. Amma da wannan abin da kika aikata, babu yadda za a yi na buɗe baki na ce ni ɗanki ne, domin gudun abin kunya.
Wallahi na tuba, Ihan. Rayuwa a cikin ɗakin nan ta sa na gane gaskiya. A shirye nake da na bawa wanda na zalunta haƙuri.
Ta furta tana kuka. Ihan ya goge ƙwallar da ta zubo masa. Idan har kika cika kwanakin da alƙali ya faɗa ya yanke miki a kurkukun nan, zan fitar da ke, domin nema miki lafiya.
Sai ta yi shiru tana kallonsa, can kuma sai ta sheƙe da dariya har da riƙe ciki. Ba dan ya so ba haka ya fita ya barta a ɗakin tana ta dariya ita kaɗai. To ai dama Hausa sun ce idan zaka gina ramin mugunta, ka gina shi gajere, dan baka san ko kai ne zaka faɗa ba. Ƙarshe dai Nusrat ta haukace kuma ta ƙare a kurkuku. Saura ma sauran. Ko ya za su cika? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.